Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Na'am.
Akwai shi sun samu shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله, والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها, المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج, وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki, za mu tashi aya ta 2, Suratul Ma'ida.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Na'am. Na'am.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Na'am.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله شديد العقاب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya koma kiran muminai da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani. Akwai muminai ko babu? To Allah yana kiran muminai duk inda suke a duk duniya. Allah ya ce la tuhillu sha'airallah, kar ku halatta ma kanku keta alhorma na wuraren alamomi na addinin Allah. Domin sha'air jam'i na sha'ira, sha'ira alama daga cikin alamomi na addinin Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce jami'u manasikal hajj, dukkanin wato wurare da ake gudanar da aikin hajji, dukkaninsu ana ambatonsu da wannan suna. Mi ake son a nuna manan? Kakku halatta ma kanku wato keta alhorma ta alamomi na addinin Allah. Daga cikin alamomin addinin Allah, kamar Safa da Marwa suna cikin alama ta addinin Allah, kamar tsayuwar Arfa tana cikin alama ta addinin Allah, da duk wasu abubuwa da suke nuna wata alama daga cikin alamomin addini, to kakku yi sakaci da su, kakku keta alhormarsu. Allah ce wala shahr haram, haka kuma kakku keta alhorma ta watanni masu alhorma, ma'ana kakku halatta ma kanku keta alhormar watanni masu alhorma. Waɗanne watanni ne masu alhorma? Nan da Allah Maɗaukaki ya kawo cewa watanni masu alhorma su ne watanni guda huɗu. Kuna fahimta? Waɗannan watannin ana nuna muku cewa yaƙi a cikin waɗannan watannin haramun ne, amma in an kawo muku hari za ku kare kanku, kamar yadda shi malam zai yi bayani. Walal hadaya walal qala'id, wato da kuma hadaya, ita ma qala'id hadaya, hadaya ita ma hadaya. Me bambancin su? Wato idan aka tara dabbobin da za a yi hadaya da su, to akwai wata ɗabi'a da ake tun kafin zuwan musulunci.
Wace ɗabi'a? Shine rataya ma wata wani abu ga wuya. Wasu za su rataye wani ko takalmi haka ko wani abu wanda ka nuna wata alama. Waɗannan su ake kira qala'id. To waɗannan dabbobin da an ka sanya ma wannan alama da za a je da su wurin da za a yanka su, to kada ku yi, wato kada ku halatta ma kanku wato ƙwace su ga wani ko yi musu wani ta'addanci ko tsallake iyaka. Wannan ana nuna ma su ma wata sha'ira ta min sha'airid dinillah, wata alama ta daga cikin alamomin addinin Allah. Su ma kada ku halatta ma kanku keta alhormarsu. Wala amin albaital haram, haka kuma ai bi ma'anar qasidina, haka waɗanda sun ka nufaci ɗaki mai alfarma, mutanen da sun kayo tafiyayya, sun ka ɗauko guzuri za su je ɗakin Allah, to ana ja muku kunne, in dai mu'min ne kuke, ku kare mutuncinsu. Duk wani abu wanda ya shafe su kada ku tsorata su, kada ku tayan musu da hankali, ku bare da su su je ɗaki mai alfarma. Yabtaguna fadalan min rabbihim, suna neman falala da wurin ubangijinsu, wa ridwanan, da yarda Allah. Allah madaukake ce wa iza halaltum fasadu, idan kun kai tahalili, kun ka ƙara aikin ku na umra ko aikin hajji, fasadu, yanzu an baku umarni kuna iya yin farauta. Mun san cewa can ayoyi sun nuna muna, an nuna wanda yake cikin ihrami na aikin hajji ko kuma wanda yake cikin hurumi na Makka, to an hana shi yin farauta. Sai dai farauta sai ta kasu kashi biyu. Wanda ya ɗauko ihrami da Zulhulaifa, yanzu an hana shi yin farauta. Wace irin farauta? Shine ta sarari, amma an halatta mai yin ta teku. Wanda yake cikin hurumi na Makka, wanda yake cikin wannan hurumin, an hana mai yin ta sarari, an hana mai yin ta teku. To yanzu da kun ka kare, kun ka hidda, kun ka jidda ihramin ku, to yanzu Allah maɗaukaki yana baku umarni. Yanzu ɗazu an haramta muku, to yanzu da kun riga dalilin da yasa an ka haramta muku ya kau, shine kuna cikin ihrami na aikin hajji ko umra. To Allah ya ce wato idan kuka yi tahalili game da aikin ku na umra ko aikin hajji, wannan fasdadu. Sai Allah ya ja muna kunne, in dai mu'min ne muke, Allah maɗaukaki yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, iyayyar da tsakaninku da waɗansu mutane kada ta ɗauke ku, kada ta ja ku, an sadduku anil masjidil harami, cewa sun kange ku daga zuwa masallaci mai alfarma. Wato can baya duk da sun yi muku abin da ba daidai ba, sun tsallake muku iyaka, yanzu kuma kun samu dama a kansu. To wannan kiyayyar da a tsakaninku da su na wancan abin da sun kai muku kada ta ja ku saboda sun kange ku. Ma'ana su sahabban manzon Allah babu bakin ciki da damuwa kamar hana su zuwa masallaci mai alfarma. Lokacin da annabi ya jawo tawaga, kun san abin da ya faru. Ƙarshe dai da an ka hana shi, wanda ƙarshe aka zo aka yi sulhun Hudaybiya, daga ƙarshe Allah ya kawo fatahi. To Allah na tunatar da muminai sahabban manzon Allah cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kiyayyar da tsakaninku da waɗansu mutane kada ta ja ku, kada ta sanya ku, an saddukum anil masjidil harami, cewa sun kange ku daga zuwa masallaci mai alhorma, kada ta ja ku an ta'atadu, ku tsallake musu iyaka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya ga abin da yake da'ar Allah na da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya ga abin da yake saƙon Allah na da tsallake iyaka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin ukuba na. Ma'ana duk dai Allah yana yi mana narko na azaba game da keta alhurma. Mu kalli siyakin yadda Allah ya zubo ayoyin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallah. Kalimar sha'air nace muku jam'i na sha'ira. Ita wannan kalima ita ma Allah ramma Allah ya maimaita ta so kusan huɗu cikin Alqur'ani. Guda na Suratul Baqara. Ni Allah ya ce Suratul Baqara. Guda biyu suna ina? Guda biyu suna cikin Suratul Hajji. Guda ga ta nan Suratul Baqara, inna safa wal marwa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Dawo cikin Suratul Hajji akwai guda biyu.
ومن يعظم شعائر الله فهو خير له عند ربه.
Akwai guda.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika wa man yu'azzim
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Sai wagga ta Suratul Ma'ida.
ومن يعظم شعائر الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم.
Ina ma magana ta Suratul Ma'ida, la tuhillu sha'airallah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد.
To dangane da waɗannan, Allah ya maimaita waɗannan, shi yasa malamai suke ta tattaunawa me ake nuhi da sha'airallah.
Wasu malamai suka ce duk wata alama wadda ke nuna wannan alama ce ta addinin Allah, sha'ira ta min sha'airillah. Kun ga kamar ɗakin Kaaba sha'ira min sha'airillah, masallatayya sha'ira min sha'airillah, da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. To ana ja muku kunne kada ku keta alfarma duk wani abu da yake wata alama ce ta addinin Allah. In ba ku manta ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda yar gaban goshi ne Aisha ta ba da labari. Mi Aisha ta ce? Aisha take ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani kasurgumin basarake da ya kasura da mulki, ya tashi zai je ya roshe ɗakin Ka'aba. Kamar Annabi na ba da labarin abubuwan da suke faruwa, waɗanda za su faru, waɗanda Allah ka bashi labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gazu jaishul Ka'aba fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat Aisha: kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Wato manzon Allah ya ce ya gazu jaishul Ka'aba, wata tawaga sun za su je wurin roshe Ka'aba, ma'ana sarauta ta kasura, mulki na ya kasura. Don haka suna ganin ya za a ce wai akwai wani ɗaki da ake zuwa ana kewa, bari mu zo mu roshe shi duk a huta a gama komi. To lokacin da sun ka shirya wannan, yanzu ya sun taba Allah, don shi Allah shi zai kare abinai. Don haka sai manzon Allah ya ce fa iza kanu bi bayda'an min al-ard, yayin da sun ka kai farfajiya ta hili, lokacin da sun haka wani farfajiya hili, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a shafe na farkon su da na ƙarshe, da na farkon da na ƙarshe duk a shahe. To sai kan Aisha ya daure. Sai Aisha ta tambaye manzon Allah: kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim? Ta ya za a shahe na farkon su da na ƙarshen su, wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Manzon Allah, ai akwai 'yan kasuwa, akwai waɗanda ba su ciki, ya za a yi da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda biyowa ɗaya yayi zai wucewa a gama da su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahe na farkon su da na ƙarshen su, summa yub'asuna ala niyyatihim, sannan a tayar da su akan niyoyin su. Kun ga kenan in musiba ta zo, in Allah ya tashi hushi, gamawa akai hadda yan babu ruwan mu, sai dai alkiyama a ware wanda dan babu ruwan mu a yi mai sakamako na zuwa aljanna, wanda yana cikin wannan ta'addancin sai a gama da shi. Don haka Allah na ja muna kulle, la tuhillu sha'airallah, kada ku halatta ma kanku keta alhorma na alamomi na addinin Allah. Nan da Allah maɗaukaki ya kawo muna magana wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram, kada ki yadda tsakaninku da mutanen nan, wato mutanen da sun ka hana ku daga zuwa daki mai alfarma. Na faɗa muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maholki. Mi manzon Allah ya maholki? Annabi ya maholkin ya tahi yayi aikin umra, sai ya faɗa masa habbai, sai sun ka ce to mu muka jira, ai maholkin ku sako na, wahayi na. Manzon Allah ya kwashi tawaga sun ka tashi sun ta san hanya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi nisa, sai Annabi ya ce mutanen Makka, hitina da ta faru tsakanin mu da su, bai kamata su ga mun faɗo cikin gari haka ɗaya ba. Faɗawan mu haka ɗaya za su aza hari mun ka kawo musu su taso muna, amma yanzu a tura wasu su zo su faɗa musu cewa ba faɗa mun ka taho ba, mu ibada mun ka taho mu yi mu komawan mu. Kar ku manta fa, mutanen Makka na can uwayensu suke, can gidajensu suke, an kai musu korar kare, babu laihin tsaye babu na zaune, a kore ka da garin ku, a kore ka da gidanka, yanzu kana son ka shigo kuma a hana ma shiga. Yaya za a yi? Sai shawara ta faɗo ga Usmanu dan Affan. Me yasa shawara ta faɗa ga Usman? Manzo Allah ya san Usmanu ya fi kowa ƴan uwa Makka. To in sun ka kashe Usmanu sun ja kansu bala'i, saboda hamasa ta Larabawa. To yanzu in ka kashe musu dan uwa, duk kabilun su faɗa ya faru tsakaninku. Don haka sai manzo Allah ya ce Usmanu ya tayi. Manzo Allah na aika Usmanu ya ki zuwa. Usmanu ya zo yana tattaunawa da mutanen Makka cewa ga Annabi Muhammad nan, ba faɗa ya taho ba, ibada ya taho yi. Sun ka ce magana banza. Shekara da shi a ji irin jidalin waɗanda mun ka yi ta shi, yanzu a ji ya shigo. Kai dai Usmanu, in za ka yi ibada ka yi ibada ka hakuma, amma shi ba zai shigo ba. To Usmanu na dawowa ya ce manzon Allah kuma an zo ba ta yi ba. Sai Usmanu ya tsaya wurin ƙoƙarin ganin abin yayi, sai shedan ya watsa masa habbai an kashe Usmanu. Sai manzon Allah ya ce to in ko an kashe Usmanu, ba za mu koma ba sai mun yaƙe su. Duk wanda ya san cewa yana iya ba da rayuwa tai cewa za mu yi yaƙi in sun kashe Usmanu, ya zo ya min mubaya'a. Wanda bai iyawa, an yi mai uzuri shi komawa ci. To lokacin na manzon Allah ya zo ya tsaya ƙarƙashin wata itanyar magarya, ya aza hannu ne mai albarka. Sahabban manzon Allah sun ka zo suna mubaya'a. Akwai wani sahabi da ake kira Salama bin al-Akwa, shi so uku yana gewayowa yana ƙara azawa. Don kusan ko can akwai ƴan gani kashe ne, ƴan ko a mutu ko a yarai. Kuna fahimta? Don haka bayan duk an yi mubaya'a, manzon Allah ya ɗauki hannu ne mai albarka ya ce ya Allah, ga ta Usman, Usmanun baina, amma manzon Allah ya mai mubayi'a a madadi ne. Kai, ana nan sai ga Jibril ya zo da sako, innal ladina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Waɗannan da suka yi ma mubayi'a ƙarƙashin itanya, inna ma adatu hasara, abin sani kawai, yubayi'una Allah, suna mubayi'a ne da Allah. Yadullah fawqa aydihim, hannun Allah yana sama hannayensu. Babu wani wai iko Allah ko wani abu da ka kawo mana wata wasa ita haka manzo Allah ya fassara. Allah yana da hannu, hadisi ya tabbata, mun yadda mun yi imani, sai dai ya kaifiya hannun take ba mu sani ba. Allah yana dariya, hadisi ya tabbata daga manzo Allah, mun yadda mun yi imani. Wato dole ka yi imani yadda ka yi imani da kadaita Allah wurin bauta, haka za ka imani da tabbatar mai siffofi ne da sunaye ne. Kuna fahimta? Don haka dai Allah ya nuna cewa Allah ya yadda da waɗannan mu'minan, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya yadda da mu'minan nan da sun kai ma mubayi'a ƙarƙashin itanya. Laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yadda da mu'minan nan. Yaushe Allah ya yadda da su? Iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suka yi ma mubayi'a ƙarƙashin itanya. To ka san ana iya samun wani lalatacce ya ce, a to ai Allah ya yarda da su, amma da baya sun yi ridda. Sai Allah ya ce fa alima ma fi qulubihim, ya san abin da a cikin zukatansu na mi? Na imani. Kuna fahimta? Don haka dai Allah Maɗaukaki waɗannan sahabban yardaddina. To yanzu duk abin da nika son in kai ku da Allah Maɗaukaki ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kiyayyar da a tsakaninku da mutanen nan katta hane ku an saddukum anil masjidil harami, saboda sun hana ku daga zuwa masallaci mai alfarma, katta ɗauke ku an ta'ata ducewa ku tsallake musu iyaka. Kakka ce a to ai suna sun kai muna kaza shekaran jiya. Abinda nan aka son a nuna ma, shekaran jiya shi adda dama akan ka, yau kai adda dama akai ne, ka wadda kai akai ne. Kuna fahimta? Saboda ka'ida, wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas, waɗannan lokuta kwanaki muna jujjuya su tsakanin mutane, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. To mumini son aka ya kawar da kai, sai dai akwai abin da shi kuma ramawa mai da martani yahi. Don addinin musulunci ba wai marin ka aka yi nan ba, addinin musulunci ya ce ka juya wata huska a mare ka. Shi yasa da an kawa sahabbai korar kare da Makka, suna ji suna gani sun ka bar Makka, sun ka baro dukiyoyinsu. Da ƙarshe akwai inda Allah zabar su yayi. Kuna fahimta? Allah Maɗaukaki da kai ne yake cewa ala tuqatiluna qauman.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم.
Me faru? Allah Maɗaukaki ce wai ba za ku yaƙi mutanen da sun ka walwale alƙawalin su ba? In ma an yi alƙawali da su, to sun walwale, don sun kashe ƴan uwanku, sun ƙwace muku dukiya, sun ɓaci gidajenku, ba za ku yaƙe su ba? Ala tuqatiluna qauman nakasu ayman wa hammu bi ikhrajir rasul, sun ka himmantu da koran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam garin su, yana ƙaunar garin, yana so, sun ka kore shi. Wa hammu bi ikhrajir rasul, sai Allah ya ce atahashawnahum, tsoron su kuke ji? To in ma har akwai wani abu da kuke ji na ru'uba, Allah shi ya hicincinta a ji tsoro ne in ku kasance mu'minnai. To kun ga ashe ayoyin Alqur'ani ko wace ana azata inda ta dace. Akwai inda yahiya ake so, akwai inda ramuwa ake so. Inda ya kamata a yahe sai a yahe, inda ya kamata a rama sai a rama. Mi ka nuna muna haka? Shi annabi aikace sai ya nuna masa habbai haka. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da hadisin. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ya haki nabiyyan min al-anbiya. Yanzu da nika baku labari kamar gani ina kallon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya haki nabiyyan min al-anbiya, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Me kwaru gare shi? Da rabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi. Ashe in kana riƙe da sunnar Manzon Allah, musamman in kana mai da'awa, kakka ɗauka ba za a kai ka gidan yari ba, kakka ɗauka ba za a tare ka a lema ma kashi ba. To kakka ce ka bari ba ka komawa. Wani da an kama shi so guda ya ga cewa wallahi na bari, a shaka harka take. To dama ba wa'azin hake yi ba. In dai mai karantarwa kake ahli sunna wal jama'a, to dole kai koyi da manzon Allah. Annabi ya ce wato darabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi, fa admahu, sun ka hissan mai da jini. Ba wai ai ma yan geza so guda ba, a an ka bata mai jiki, an ka hissan mai da jini. Kuna fahimta? Amma tare da haka me yake cewa? Wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shahwar jini ga huska ta, yana shahewa, yaqulu allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Yana cewa ya Allah ka shiryar da mutane na, ba su san alkhairi nake gare su ba, ina tallata musu aljanna, su ko suna buguna. Kai, manzon Allah da ya tallata addinin musulunci cikin Makka, an kai an kai, mutanen sun ka kiya. Kun san babu bala'i kamar yanzu kana da ƙalubale na cikin gida. To su Abu Lahab sun ka buɗa wa manzon Allah wuta, sai ya zama annabi na fama da ƙalubale na cikin gida, kuma ya rasa yadda zai yi. Wata rana kawai sai manzon Allah ya tashi ya ɗa'ifa.
Cewa in dai mutanen Makka sun kiya, bari in zo Da'ifa, kila Da'ifa su karɓa. Manzo Allah ya zo Da'ifa ya ce ba wani abu na zo ba, zuwa ne in faɗa muku ku kaɗaita Allah shi ɗaya ga bauta. Sun ka ce bari mu taho. Sun ka haɗu manzo Allah da area boys. Sun ka tattaro area boys, sun ka ce gashi nan a gama da shi. Haka sun ka ci gaba da jihar manzon Allah har an ka fashe manzon Allah kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin wani duci ya zauna, jini na kwarara ga jikin manzon Allah. Kai sai ka ce ahli sunna kake, ka ce wai babu wani ƙalubale. A'a, dole ka samu ƙalubale, dole ka samu sa'insa, dole ka samu jifa'i, dole ka samu duk wani abu. Don shi Allah maɗaukaki ya faɗa ma cewa an karyatar da manzanni gabaninka. Kai mai wa'azi dole ka jawo aya, ka jawo hadisi, ka yi maganganun sahabbai. Jahili ya ce to mun ji amma mu ba mu yadda ba. To ya za ka yi da shi? Kuna fahimta? Don shi Allah maɗaukaki yake cewa wala qada
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Allah ya ce wala qad kuzzibat rusulun min qablika, hakika an karyatar da manzanni gabaninka. Ba gare ka an ka fara ba, balle bakin wuta ya mutu ga hannunka. Ba gare ka an ka fara ka zo ka yi bayanin sunnar Manzon Allah, yan gargajiya su sawo ka gaba, mushrikai su sawo ka gaba, makiya sunnar Manzon Allah su sawo ka gaba. Wala qad kuzziba rusulun min qablika, an karyatar da manzanni gabaninka. Fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri ga karyata su da an kai, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasaruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Ashe babu makawa ya ku bayin Allah, sai ka zama ka gani ka ki gani, ka jiya ka kiji. Shi dai wannan addini Allah zai taimake shi, ko ka ba da gudunmuwa ko Allah ya taimake shi. Kana gani baka da yadda za ka yi, in sarauta gare ka, in mulki gare ka, in dukiya gare ka, duk abin da aka gare ka ka kiba addinin musulunci gudunmuwa, wallahi sai ka ga addinin ya ci gaba ba da kai ba, ko babu yadda za ka yi. Don haka dai nan malam yana nuna mana cewa faɗin da Allah Maɗaukaki yayi ya ja kunnen mu shine malam ya ce ya qulu ta'ala, Allah mai girma da ɗauka yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, ya ku waɗanda suka yi imani kar ku halatta ma kanku wato keta alhorma na alamomi na addinin Allah, ay muharramati hillati amarakum bi ta'zimiha, wato abubuwan da ya haramta waɗanda ya umurce ku da cewa ku girmama su. Ya haramta ku taɓa wani abu cikin alhorma waɗannan abubuwa, kuma ya umurce ku da cewa ku girmama su, wa adami fi'liha, da rashin aikata abin da an ka ce kada ku aikata. To ana so a faɗa muku, a ja muku kunne, kar ku aikata. Mala ya ce wan nahyu yashmalu nahya an fi'liha, hanin da an kai ya ƙunshi hani daga aikatawa, wato da hani daga kudurta halaccin abin, wato bayan baka aikata ba kuma zuciyarka ta kudurta cewa abin ba halal ba ne, domin kudurta cewa ya halatta a yi to ya mahi aikatawa hadari, domin ka halatta abin da Allah ya haramta. Mala ya ce fa huwa yashmalu nahy an fi'lil qabihi wa an itiqadihi, wannan ya ƙunshi aikata mummunan abu da kudurta mummunan abu. Sun akai duk abin da Allah ya ce a kiyaye alhormatai, ka kiyaye alhormatai, ka kiyaye mutunci ne. Mala ya ce wa yadkhulu fi zalika nahyu an muharramatil ihram, wannan wato wannan yana shiga ciki, ma'ana wa yadkhulu zalika nahyu an muharramatil ihram, wato wannan yana shiga cikin hani daga wato abubuwan da an ka haramta ga mai ihrami. Mai ihrami an haramta mai sa turare, an haramta mai tarewa da iyali, mai harama na aikin hajji an hana mai kaza. To duk wannan hanin ya kumshe su, wa muharramatil harami, da kuma ababen da an ka haramta wanda a cikin hurumi na Makka ya aikata. Wanda a cikin hurumi na Makka son aka zuciya ta zama wankakke, ko niyya ba a son kai na yin banna, ballantana ka aikata banna. Amma don Allah haka muke? Mutum ka tashi dan Najeriya ya biya kuɗin jirgi ya tafi Makka, kun san abin da ya zo? Sata. Don Allah wannan sai an haɗa ma cewa wannan bai da rabo. Wurin da ake so ya zama ko ƙudurta saƙon Allah kan ma zuciyarka ta hikaito cewa wai kana son ka yi wani abu wanda ake kira saƙo. Wa yadkhulu fi zalika ma nassa alaihi bi qawlihi, yana ya shiga a ciki abin da ya nassanta da magana ce da ya ce wala shaharal haram, ko kuma keta alhorma ta wata mai alhorma, ay la tantahikuhu bil qital, kakku keta alhorma waɗannan watanni, bil qital fihi, ta hanyar yin yaki a ciki, wa gairihi, da waninsa, min alwa'i zulmi, na nau'uka na zalunci. Kama qala ta'ala, kamar yadda shi Allah da kai ne ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Na'am.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am.
ذلك الدين القيم.
Na'am.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Kirdado na watanni a wurin Allah, ma'ana Watanni da adda wato sanannen kirdado a wurin Allah shine inna iddata shuhuri inda Allah, wato lallai kirdado na watanni a wurin Allah shine watanni guda 12 fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Menene kitabillahi a nan? Wasu malamai sun kace lauhul mahfuz, wasu malamai sun kace a'a, qada'ullah, hukuncin Allah. Allah ya riga ya hukunta. Tun yaushe Allah ya yi wannan hukunci? Yawma khalaqas samawati wal arda, tun ranar da Allah ya talici sammai da kasai. Minha arba'atu hurum, daga cikin watannin nan guda 12 akwai guda huɗu waɗanda suke masu alhorma. Zalika dinul Qayyim, wannan abin da anka ambata wato shine addini daidaitacce, ma'ana wancan abin da anka ambata muku shine addini wanda babu karkata a ciki. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kakku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni. Ashe kun ga da wannan malamai sun kace lisahin watanni na musulunci to su ya kamata kowane musulmi ya ci gaba da amfani da su ga dukkanin ayyukan ibadodi. Su sun ka tabbata, su Allah ya sani, su manzon Allah ya sani. Karkata ga wani abu wanda ba su ba, in ba don lalura ba, abu ne wanda bai dace ga kowane musulmi ba. Wannan sai malai ya ce wal jumhur min al ulama, wato jumhur daga cikin malamai, ala annal qitala fil ashhuril hurum, wato cewa yaƙi, su suna da ra'ayin cewa yaƙi cikin watanni masu alhurma mansukhun bi qawlihi ta'ala, an shahi wannan da faɗan Allah, fa izan salahal ashhurul hurum.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم.
Suka ce an shahe saboda mi? Cewar da Allah ya idan watanni masu alhorma sun ka shuɗe, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kun ka same su. Sun ka ce wannan aya ta nuna an shahe. Wa ghairi zalika, da wani wannan, min al umumati allati fiha al amru bi qitalil kuffari mutlaqan, da wasu ayoyi waɗanda ba waɗannan ba, waɗanda sun kai umumi ga yaƙin kafirai, wato alal idlaq, sun ka buɗe ƙofa cewa za a iya yaƙin waɗanda ba su miƙa wuya ga addinin musulunci ba. Wal wa'idu fi takhalluf, da kuma wa'idi da Allah yayi da shi manzon Allah yayi fi takhalluf an qitalihim mutlaqan, game da juyawa daga yaƙin su alal idlaq, ma'ana dawowa ka dawo, za a tahi yaƙi kai ka dawo. To wa'idin da Allah yayi da wa'idin da manzon Allah yayi, wannan wa'idin yana nuna ma ashe an shahi. Wa bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qatala ahla ta'if fi zilqa'ada, suka ce kuma daga cikin dalilin musu jumhur cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutanen Ta'ifa a cikin watan Zulqa'ada, wa huwa min al-ashhur al-hurum, suna cikin watanni masu alhurma. Manzon Allah ya yaƙi mutane cikin wannan wata. To yaya kuma an ka ce wannan abin ba a shahe shi ba? In ai an riga an shahe. To kun ji abin da waɗannan malaman sun ka faɗa. Wa qala akharuna, amma sai wasu malamai sun ka ce a'a, ba haka abin yake ba. Innan nahya an qitali fil ashhuril hurum, wato hanin da an kai game da yaƙi cikin watanni masu alhurma, gairu mansu li hadhihi al-aya, ba a shahe shi ba da wannan aya, wa gairi hada watanta. Ita wannan aya bata nuna an shahe hukuncin ba, hukuncin yana nan. To yaya abin yake? Mimma fihi nahyu an zalika bi khususihi, saboda abin da a ciki na hani ga wannan an yi tahasisi ne. Suka ce wato suka kawo hukunci cewa wa hamalun nususal mutlaqa alwarida ala zalika, suka ɗauki wato hukunci da ya zo akan waɗanda hukuncin ayoyin da suka zo alal ilal, suka zo game da yaƙin kafirai. Wa qalu, sai suka ce al mutlaq yuhmalu alal muqayyad. Wato ka'ida ta malaman usulul fiqh, yanzu ayoyi sun ce a yaƙi kafirai, a yi kaza, a yi kaza, sai an ka samu wasu sun kai kaidi. To ga ka'ida ana fassara ayoyin da suke sun yi idlaki da waɗanda sun kai kaidi. To ayoyin da sun kai kaidi su sun ka nuna mi? Yace wa fassala ba'dhum, wasu ma sai sun ka rarrabe, suka yi tafsili, suka yi bayani. Faqala, ɗaya daga cikin wasu manyan malamai wanda suka yi da wannan ra'ayi ya ce la yajuzu ibtida'ul qitali fil ashhuril hurum. Abinda fa aka nuhi, an hana ayi yaƙi cikin watanni masu alhorma, a fara yaƙin wannan lokacin shi abba a yi, shine ma'anar la yajuzul qital, wato yaƙi bai halatta a fara shi cikin watanni masu alhorma. Wa amma istidamatuhu wa takamiluhu, amma dawwamar da shi da kammala shi, ma'ana an fara wani wata sai an ka samu watan Zulqa'ada ko Zulhijja, kuna fahimta, ko Al-Muharram ko Rajab, waninsu ya hito, wato yaƙin ya kawo cikin watannin, suka ce za a ci gaba. Amma a fara yaƙin cikin watannin masu alhorma shi Allah ya hana. To me dalilin malaman da suke da wannan ra'ayi? Suka ce wa amma istidamatuhu wa takamiluhu, dawwamar da shi da kammala shi, idza kana awwaluhu fi ghairiha, idan ya zama farkon yaƙin ba cikin watanni masu alhorma an ka fara ba, fa innahu yajuzu, cewa ya halatta. Wato ya halatta a fara da wani wata sai ya zama an haɗo cikin watannin, To ba za a bari ba. To ina dalilin? Malam ya ce wa hamalu qitalan nabi sallallahu alaihi wasallam li ahli Ta'if ala zalik. Suka ɗauki yaƙin da manzon Allah ya ga mutanen Ta'ifa, sun ka ɗauke shi akan wannan cewa a'a, annabi bai yi yaƙi cikin watanni masu alfarma ba, tunda Allah ya hana a yi yaƙin. Manzon Allah yayi bayani, shi manzon Allah bai saba wannan ka'ida da Allah ya basuwa. Amma me kwaru? Manzon Allah ya faro yaƙi ne tun kahin watannin, sai yaƙin ya shigo cikin watanni. Suka ce wannan shi za a ɗauki wannan abin. Li'anna, kuna fahimta? Li'anna awwala qitalihim fi Hunain, don harkon yaƙuwarsu ya faru ne tun a Hunain fi Shawwal. An faro da watan Shawwal. Kun ga kenan annabi bai fara yaƙin cikin watanni masu alharma ba. Malam yake cewa kullu hadha fil qital alladhi laysa al maqsud minhu ad-daf'i. Duk wannan magana da ake ka ai yaƙi cikin watanni masu alharma, wato ga yaƙin da ba kariyar kai ba. Wato in an ka kawo muku hari yanzu, ko umurni ba a jira. Dama mun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nizam da yawa addinin mu a cikin komi, hatta yaƙi dole sai in akwai shugaba. Shi yasa manzon Allah ka ta wa izastun firtum fanfiru, in an nemi ku hito to ku hito. Ashe akwai mai neman a hito. Waƙa neman a hito? Shugaba. Ga amir sai ya ayyana. Shi yasa ya zama in shugaba ya ayyana wane da wane da wane, to yanzu jihadi ya zama mi? Ya zama fardu kifaya. Idza qama bihi ba'dul kafi saqada anil baqina. Idan wasu sun ka tsayu da shi sun isa, ya faɗi ga saura. To amma in ya zan hari an ka kawo, ba a ko jira. To yanzu an kawo muku hari, yanzu ka ce jiran amir haka sai ya ba da umarni, ai duk sai a kashe ku. To shine mala ya ce wannan ana magana in ba hari an ka kawo muku ba. In an kawo muku hari, to kar ku tsaya komai, don shi ko yana da nashi ayoyi. Faman itada alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Allah Maɗaukaki ya ce duk wanda ya tsallake muku iyaka, kuma ku tsallake mai iyaka gwargwadon wanda ya tsallake muku iyaka. A mutane ne kuna zaune zaman lahiya da su, sai sun kawo muku hari, sai ku ce a ai mu addinin mu addini na na miƙa wuya, addini na na hankuri. Sai su gobe sai a dawo a da kashi saura. To wajibi na ku tashi ku yi tattali don ku kare kanku. Akan haka ma Allah ka ce wa iddu lahum masadatu.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Mi za a yi?
ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Allah maɗaukaki ce wa a'iddu lahum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Duk abin da kake iya mallaka ka mallake shi. Don ni wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin, na ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fasara cikin hadisi ya ce ala innal quwwata arramyu, ala innal quwwata arramyu, ala innal quwwata arramyu. Ku saurara, abin da aka nuhi da ƙarfi shine halbi. Don shi za ku ga wato alamun min alamin nubuwa, in manzo Allah ya kwaɗi magana an riga an gama. Za ku ga duk ƙasar da ta hi kowa makamai za ta hi kowa ƙarfin soja a duniya. Duk ƙasar da bata ƙware wurin halbi ba, shikenan. Shi yasa kuka gana an zo a ƴan ta'adda ƙwarori ba su wuce ƙwara 20 ko 30 ba su zo su tadda gari. Misa saboda zuciyar mutane ta mutu. Wallahi ba yadda za a yi kana da hankalinka da lahiyarka, ka san ayoyin da Allah ya yi magana da hadisan da manzon Allah yake ta magana ta man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Ka san waɗannan hadisan sun ratsa zuciyarka, wai haka kawai wani ya zo ya hwada cikin gidanka, ya ɗau kuɗi yakka ya yi rafin ɗinta gabanka, ya ɗauki matarka ya ce ma sai an jima. A wallahi sai dai ka yi shahada. Kuna fahimta? Mumini na kware wallahi sai dai ya shahada. Shi yasa ni faɗa muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibinta ma shugabanni abin da za su yi wurin samar da tsaro, to mu ma ya jibinta muna. To ba yadda za a yi mu bar namu mu yi ta kallon na shugabanni. Mun bar namu sai Allah ya sallade muna miyagun shugabanni, ba su tausayi, babu alamar tausayi gare su. Cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a te. Tsakanin ku da Allah akwai mai aminci yanzu arewacin Najeriya? Duk wanda ya ce ma lahiya lau yaka kwana, to bai da ƴan uwa ƙauye. Mutumin Sokoto ko Zamfara ko Katsina ko Neja ko Kaduna da sauran waɗanda jihohin, wallahi cikin bala'i ake. Kuma an samu shugabannin da babu imani, babu alamati. In kai yi magana a samu wani mallamin hwara dan naira tahi Allah, ai cin zarafin shugaba, to su sun ci zarafin sunnar Manzon Allah, me zai hana mu ci zarafin su? Aminan fi sirbihi, manzon Allah ya ce mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne. Ku diba yadda ake tawa mutane ƙaryayyaki, sai a nuna a ce ai ga magunguna nan kyauta. Tsakaninku da Allah ana ba da magunguna kyauta?
Babu wasu abubuwa da wato kawai shi dai talaka abin da ɗai ya rage mai wallahi shine ya zama mai imani, mai lahiyayya aqida, ya koma zuwa ga Allah, ya shiga aljanna. Don shi ɗaya a saura ga talaka, duk abin da ya kamata a kiyaye mai ba a kiyaye mai ba. Manzo Allah ce to mu'afan fi jasadihi wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda. Yau mutanen arewacin Najeriya suna cikin bala'i na talauci ko ba su ciki? Akwai arziki Najeriya ko babu? Akwai, amma an samu wasu miyagu sun kwashe arzikin. Abinda suka yi in sun ka sai ka rance da Allah mutanen mu kwakwalwarsu an juyar da ita. Mutum na aka kai ga wuri ya sace biliyan 100, sai ya zo kawai yawa masallacin ku henti, sai ka ji ɗaya liman ya ce ayi salati 10 ga annabi, wai Allah shi tsare. Ka faɗa min wani Allah ka tsare azzalumi. Yanzu fa hadisan Allah mai tsarki na bai karɓa sai mai tsarki sun yi kusan barin aiki arewacin Najeriya. Sai a ce ayi a lallaba, to a lallaba ni. Na rance da Allah duk wanda ya sati dukiya haramun duk Najeriya in yayi masallatayya, lada ko guntuwa Allah bai bashi. Misalin mutum shi yo sata ya zo ya basuwa ya ce wai a yi mai addu'a a roƙan mai Allah, wallahi kawan mutum ya watsa ma kwata na wani ya ɗauko ma gwangon fitsari ya ce ka wanki. Kuna fahimta? Shi aka ce maruhin duwan yan bori. Don haka mi ya kamata? Kamata duk wani azzalumi mu haɗa mai lokacin da ya taho da kaya ne na zalunci. Masallacin gana ku yana tsawa ba shi muka so baran kai daɗe, hanyar da kake sama ba daidai take ba. Saboda haka ka yi raddul mazalim kamar yadda zalunci zalunci. Wannan yasa sun kare na muku wayo. Shi yasa kun kaji shekaran jiya shugaban kasa ɗaya ya ce wai yana kira ga 'yan Najeriya su yahe mai. To waƙa yahe ma? Me da kayan mu cikin sharuɗan tuba babu raddul mazalim. Ga bala'i nan ya kakaba ma mutane, ga haraji an kakaba mutane, an jaye tallahin man hetur. Kuma wai duk da haka yanzu wasu na nan wai jiran suka yi a fara kamfen su zo su ce man don Allah yanzu kai sai an faɗa ma sai an raba hullar kwano wurin tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Sai an faɗa ma sai an raba hullar kwano, ba sai su Murtala Asada sun ce a ba haka shi ba, mutane da kansu za su ba haka shi. Saboda tsakaninku da Allah ita wannan gwamnati ko ka ki ko ka so ka san kashi 99 cikin 100 musulmi sun hakawo ta, amma tsakaninku da Allah musulmi ka amfana ta. Yau duk wani malami da aka ce ma wani arewacin Najeriya yayi kira ga wannan gwamnati game da shugaban INEC, amma kun san abin da shugaban kasa yi? Yayi kunnan uwar shaggu missa, saboda yana da itikadi da lokacin zaɓe yayi an kaɗan raba kuɗi, ai Allah mai gafara na, wallahi Allah bai yayi hakkin mutane. Ga mutane na ana kashi kamar kaji. Yanzu jiya jiya aka zo nan cikin Tsafe cikin Zamfara an kawa mutane yankan kajin buki, babu wani abu da an kai. Kai fa duk wannan bala'i da aka yi arewacin yanzu don Allah jihohinmu na arewacin Najeriya wacce jiha a zaune lahiya? Amma tare da haka shugaban kasa ya haɗu da gwamnoni sun kai Argungu wai fishin za a yi, wai su za a yi. Don Allah waɗannan mutanen sun ma yadda akwai Allah? Ana yankan mutanen ku cikin satin da an kai sun Argungu an kashe sama da mutum 200 arewacin Najeriya. Shugaban kasa bai zo ba, gwamnoni ba su damu ba, wai an ka zo can an ka tara mata da maza da makiɗa da komi, ana kuwa ana kiɗe-kiɗe. Wai kuma bayan haka sai su kira mallamai su ce wai ayi roƙo. To ayi roƙo Allah shi ne. Mi Allah zai yi? Ƙa'ida ta wallahi Allah yana kawo muna sauƙi in mun gyara, ko mu ma talakawa wallahi sai mun gyara. Maganar ka ɗora ganin azzalumi kana cewa wai Allah shi taimake shi, wannan izgili na kaka wa Allah. A azzalumi kare hannu ne akai. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam nan yake ce muna waɗannan malaman sun ka ce ana ɗaukar wanda ya wato muƙayyad alal wato a fassara shi da wanda ya idila. Yace wasu malamai sun fassara mana cewa ba a fara yaƙin cikin watanni mai alfarma, amma ana iya ɗorewa da shi. Suka ba da istidlali, suka yi istidlali da yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutanen Ta'ifa cewa ai wannan yaƙin ya faro shi ne tun watan Shawwal. Don haka malam yake cewa fa amma qitalu daf'i idza tada al kuffarul muslimina, amma yaƙi don kariyar kai idan kafirai sun ka fara yaƙuwar musulmi, fa innahu yajuzu lil muslimina, shine yajuzu lil muslimina al qital, wato yaƙi ya halatta ga musulmi daf'an an anfusihim fi shahril harami wa ghairihi, wato don su kare kansu cikin wata mai alharma ko wani wata wanda ba shi ba. Musulmi dole su tashi su yi yunkuri su kare kansu. Wannan bi ijma'il ulama, da ijma'i na malamai, babu wani magana cewa yanzu wata kaza ake ciki, ana kawo muku hari ku tashi ku kare. Don haka wa qauluhu, magana ce da ya ce walal hadaya walal qala'id, ai wala tuhillu al hadaya alladhi yuhda ila baitillahi fi Hajj, wato kakku halatta ma kanku ƙwace hadaya wadda an ka gargado ta zuwa aikin hajji za a je a yanka ta, wato kada ku ƙwace ta, kada ku yi mata ta'addanci, kada ku hirgita wanda ya zo da ita, au umra ko umra, au ghairihi ma ko wani wannan minan na'ami wa ghairiha, na ni'imomi, dabbobin ni'ima da wasu su waɗanda an ka gargado don ibadar Allah. Fala tusadduhu anil wusuli ila mahallihi, kakku kange su daga saduwa zuwa ga wurin da ake son a Kai su, ku rabu da su, waɗannan alama ce na ibadar Allah. Kana ganin wannan dabbar, to ana yi ma umarni cewa wato wannan za a yanka tana don neman yarda Allah. Wala ta'khuzuhu bisariqa, kak ku kama wannan, kak ku riƙe su saboda sacewa, ma'ana ta hanyar sata, au gairi ko wani wannan. Wala tuqassiru bihi wala tuhammiluhu ma la yudiq, ma la yudiq. Kak ku takaitar da shi, ma'ana ita dabban ma da an ka gargado, ku ba ta abinci yadda ya kamata, kak ku takaita mata, sannan kak ku aza mata kayan da ba ta iya ɗauka, ma'ana ku aza abin da ya fi ƙarfi ne, haufan min talafihi qabla wusulihi, wato don jin tsoron kada ya halaka kafin isa ta ila mahallihi, zuwa ga wurin da ake son a kai a yanka. Bal azzimuhu, wato a'a, ba ma wannan ba, ku girmama shi, wa azzimu man ja'a bihi, ku girmama waɗanda sun ka zo da shi. Duk wannan Allah maɗaukaki, malam yana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala yana ba mu umarni, umarnin Allah kuma dole a bi, kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna muna. In ana son zama lahiya, to a bi dokokin Allah, kada ka yi zalunci, kada ka zalunta, ko kafiri ka zalunta sai Allah ya kwata mai haƙƙi ne. Kun san da yawa ana samun irin wannan, kana zaune kana kasuwanci da waɗanda ba musulmi ba, ranar da duk dukiyarsu ta shigo hannunka, in rikici ya tashi ana fara harmutsi, sai ka ce ka samu galima, wallahi alkiyama sai ka biya shi. Saboda haka faɗace faɗacen da aka yi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ba jihadi na ba. Kuna fahimta? Saboda ana yin jihadi in akwai imara diniya. Don haka wannan suna ne faɗa. Don haka in an kashe ka, an kashe ka wurin faɗan kabilanci. Kaka ta wurin faɗan Filato ka ce wai faɗa jihadi na, ba a jihadi Filato. Kuna fahimta? A'a, Filato in an ka kawo muku hari, kare kanku kai za ku yi, kariyar kai wajibi na. Amma maganar wasu su zo su yi ƙungiya su ce wai ba su yarda da su wane ba, za su zo su yi jihadin su, a'a, Allah bai aza muku ba, manzon Allah bai aza muku ba. Ita wannan ƙasa zama ne aka yi da lalura, kowa ya san gidan uba ne. Saboda haka ko ka tsaya ka wa addini hidima, ko kuma addinin ya ci gaba ba da kai ba, kuma babu yadda za ka yi. Da wannan muke kira ga gwamnatoci su ji tsoron Allah, gwamnatoci da na jihohi har na tarayya, musamman nan jihar Sokoto. Abin da ya faru cikin wannan kwanakin, tsakani da Allah abin kunya na, abin kunya na, musamman tarihin arewacin Najeriya, jihar Sokoto ita akan gaba musamman game da addinin musulunci. Har gobe har jibi tuta ta addinin musulunci, duk yadda kuka ganin abubuwa sun barkace, Sokoto cibiya ta, kuma ita ake kallo in dai an yi maganar addinin musulunci. Duk sauran inda za su biyo baya, za su biyo baya. To tsakani da Allah, abubuwan da suke faruwa abubuwa na masu ban kunya, abubuwa na masu ban mamaki. Ni naka son in ce shine abin da ni gani da idanuna, mallamai waɗanda aka ce ma mallamai, waɗanda aka izina da su, waɗanda kai ka san mallamai na, su suke zaunawa suna karantar da addini, a ce wai gwamnati za ta taimaka ma mallamai, wai sai ta kawo su an yi musu bidiyo, ana miƙa ma malami kuɗi yana dukawa. Tsakaninku da Allah, gwamna ya san girman mallamai ya kai musu haka? In ma gwamna bai sani ba, ya sani, wallahi yayi kuskure. Abinda muka roƙo Allah shi yahi mai. Amma dai ya kamata su ma mallaman durar da an ka koma aika musu cewa za a ba su tallahi, su haɗa ma gwamna ba su zuwa. Ba su saba ma Allah ba, ba su saba manzon Allah ba. Wato wajibi na ka kare mutuncinka. Kimar saƙonka yana da alaka da kimarka. Shi yasa kun ga 'yan duniya in suna son su kadan ma da mutunci, to abin da aka fara yi da'awarka, in ana son a roshe ta, kai aka fara kasan ma mutunci. Ah, to yanzu an kada mutuncin ka, ina maganar sakonka? Yanzu tsakaninku da Allah, ba 100,000 ko 200,000 ko miliyan 100 ya kamata a wa babban malami wanda duniyar ilimi ta yadda malami na, ana zuwa a zauna gabanai ya bayar da ilimi, wai a kara shi ana nuna ma duniya wai an tallafa mai tallahi? Haka aka tallahi? Tsakaninku da Allah, duk cikin mu wanda an ka nuna uba ne an yi mai haka ne yana jin daɗi? Duk wanda ya kirawo ubanka ya mai bidiyo ya bashi 100,000 ko 200,000, da ran nan ya zama abin kiyayya gare ka. Saboda haka mu abin da muka ci, in kuskure na an kai a gyara, in kuma dama cin mutuncin mallamai na aka zo a yi, mu wallahi ba mu da mutuncin da za a ci. Mu dai wallahi ba gwamna ba ko shugaban kasa ya san bai isa shi muna bidiyo ya ba mu kuɗi. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Saboda haka abin da muka roƙo Allah ya sa gwamnatin jihar Sokoto ta gyara. Bayan wannan sai abin da ya shafi gwamnatin tarayya, ita ma tsakani da Allah ya kamata a yi gyara. Abubuwan da suka faruwa an kai talaka ga bango. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.